Abinda aka faɗa ba za mu gani ba. Saboda haka Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tashi wannan taro lafiya, wanda suka zo daga nesa Allah mai da kowa lafiya. Ina cikin wannan bayani na ga Sayyidi Bashir ya zo, ina masa barka da zuwa, yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya, shehu kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Da wannan takaitaccen jawabi da nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Takbir, Allahu akbar. Yan uwa, abinda maulanmu ya yi magana a kai kamar magana ce mai tsada, saboda idan mutum yana tafiya a ƙafa, ƙafarsa tana ciwo. Idan yana jan mota, watakila hannunsa yana ciwo ko zafi ya ishe shi. To idan muna cikin Tijjaniya, wannan shi ma ya zama mana wani ciwo wanda shine ya dame mu. Ba'arin yan uwa sun kai wata gaya da abubuwan da duk ya faɗi ɗin nan suna yi. Saboda haka ishara ta ishi mai hankali. Allah sa mu dace. Muna wa maulanmu a Sayyidi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya zo a surar waladu sirra abihi, a Sayyidi Bashir, barka da zuwa wannan waje mai tarin albarka. A gurguje zan miƙa abin magana ga Sayyidi Malam Azu kamar yadda na faɗi da a baya, domin ya ba mu nasa goron ko da minti 5 ne, sannan kuma in gayyato a Sayyidi Malam Haruna Doguwa, shi ma ya faɗa mana abin da ko kuma ya gabatar da nasa goron. Yan uwa, biyo mu dai a gurguje saboda mun ɗan so mu tauye hannu, mun so mu fara maulidin ta ƙarfe 11, amma ban fara ba sai wajen 12 da wani abu. Sayyidi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ورضي الله عن مولانا قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. ورضي الله عن صاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. القائل: هوى المصطفى المختار حالة مضمري، وكلي وجزئي فهو سري ومظهري. أما بعد، halaran maulanmu sahibi wakatihi Sheikh Usman Dahiru Bauchi, ƙarƙashin jagorancin ɗan uwanmu Saidi Bashir Sheikh Dahiru Bauchi, halaran limamin wannan gari mai ɗimbin albarka, bawan Allah, waliyin Allah, Saidi Abubakar bin Abubakar, halaran halifa mai girma mai ɗimbin albarka, Halifa Shehu Malam Hassan Waddu, halaran maulanmu Sharifi ɗan Sharifi ɗan Sharif, Sharif Ismail bin Sharif Muhammad Al-Habib bin Sharif Abdulmajid, halaran sauran sharifai, ɗan uwana abokin tagwaici na shi Malam Hudu a Jagule, da sauran manya-manyan gaggan jama'a, kamar yadda mai gabatarwa Saidi Malam Rabiu ya faɗi, ba sai an ambaci sunaye ba gaba ɗaya, musamman usratu Shafi'iyya da sauran jama'a, sallama irin ta musulunci, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, a irin wannan farfajiya mai ɗimbin albarka da aka haɗu ba don komi ba face nuna ƙauna ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙananan almajirai iri na, in ba dai irin naku kyawun zato, wato almajiran Shehu Ibrahim ba, ku hasko mutum ku mai kyawun zato ku ce yayi bayani ba.
Da ba wurin bayaninmu ba ne, musamman a ce wuri da irin kamar Maulanmu Shehu Bauchi yana nan ko kuma na'ibinsa na nan. To amma wannan kyawun zato ne kuka mana, ba za mu tsawaita zance ba saboda mu ba masu magana abin magana. Abin da muka ɗauko mu faɗi abu biyu ne, wanda yanzu da muke ji Shehu Musho Malam Hassan Wattu yana mana bayani na gyara zuciya, domin Shehu Ibrahim ya zo gyara zuciyan bayi ne. Sa'annan kuma sai gashi yanzu almajiran shi an samu wasu suna karkata daga wannan koyarwa na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi ɗan adam, yanda Shehu Ibrahim ya lura, ya ga tun asalinsa, tun farko yana da wasu abubuwa da ke damunsa, shine son zuciya da yawan fushi. Son zuciya da yawan fushi ita ta kawo shaidan ya shiga abin da ya shiga. Shaidan bai zamo shaidan ba face da ya bi son zuciyansa. Bayan an ce ya yi ma Annabi Adamu sujada, ya bi son zuciyarsa, ya ga cewa shi ya fi Annabi Adamu. Idan mun zo 'ya'yan Annabi Adamun kansu, tsakanin Habila da Ƙabila, son zuciya da fushi ita ta ja Ƙabila ya halaka saboda hasada da bin son zuciyan shi da fushi da ya da ɗan uwansa Habila har ya halaka. Mutum bai gushe ba ya faɗawa cikin halaka akan waɗannan abubuwa guda biyu, da son zuciya da kuma fushi, har zuwa mai magance wannan maganin ya zo, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai magance waɗannan magani guda biyu, domin su ne asalin duk wani sabo. Duk wani sabo da ka gani ya fito ne daga waɗannan abubuwa guda biyu, ko fushi ko kuma son zuciya. Akan fushi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce ma wani da yake ta tambayansa, "Ausni, imin wasici ya Rasulullah." Sai annabi yana ce masa, "La taghdab, kada kai fushi." Mutumin nan ya rinka nana ta wannan tambayan, "Min wasici." Annabi na maimaita masa, yana ce masa, "Kada kai fushi," domin fushi yana kawo mutum ya shiga cikin babban halaka. Musamman idan muka duba wannan bawan Allah da ya wannan tambaya, malumman sira da malumman hadisi sun ce bayan wannan bawan Allah ya gama wannan tambaya, da ya gama yana komawa ƙauyensu, sai ya je ya tarar da mutanen ƙauyensu sun haɗa wato kayan yaƙi za su yaƙi wani wasu gari, cewa wannan garin sun kashe wani ɗan uwansu. Kasan a wancan lokacin Larabawa idan an kashe mutum daga cikinsu, za ga dangin wannan mutumin su ma sun je su yaƙi wa'yancan. Amma shi wannan mutumi da ya fito wurin manzon Allah, wanda manzon Allah masa wasici, shine shugaba, shine kwamanda na wannan ƙauye nasu. Suna jiran ya zo ya ba su kwamandin a je a yaƙi wancan gari da suka yi wannan aikin. Yana zuwa aka ce masa ga abin da ya faru. Da ya ɗaura kayan yaƙi, ya ɗaura ɗamara, ya sa kwalkwali, ya hau doki, ya kama hanya, ya shugabanci jama'ansu za a yi tafiya. Sai ya tuna ai yanzu ya fito wurin manzon Allah, kuma wasicin da manzon Allah ya masa shine kada kai fushi. Yana tsaya sai ya juyo ya kalli jama'an ya ce, "Wallahi manzon Allah ya min wata wasici, ya ce kada in fushi, sai sa ba zan yi fushi ba, zan ji maganan manzon Allah. Ku koma gida, ba za mu yi wannan yaƙi ba, domin annabi ya ce kada in fushi." Juyawansu ke da wuya, sai ga wa'ancan ƙauyen wanda wancan da ya kashe ɗan uwansu yake ciki, gashi sun kamo wannan da ya kisa, sun kawo wannan ƙauye suna cewa ga mutumin da ya kashe muku ɗan uwa, gashi ku yi abin da kuka ga dama da shi. Kaga bin wasicin manzon Allah yasa sai ga asirin wanda ya kisan ya fito, ba a kashe mutane ba, ba a zu da jini ba, aka kawo wanda ya abin nan. Shi sa jama'a, fushi yana daga cikin abin da ke kawo muna halaka a wannan zamanin. Idan abu ya zo maka, yi ƙoƙari ka tauye fushinka. Idan ka tauye, a ƙarshe za ka ga sirrin abin. Na biyu, son zuciya. Ya sa ga Maulana Shehu Ibrahim ya ce shi ya karkata dukkanin zuciyan shi ya koma zuwa ga manzon Allah. Yana cewa hawal Mustafa al-Muhtari khalat mari. Maimakon ya zamo ya bi son zuciya, sai ce shi zuciyarsa duka ta karkata zuwa ga zaɓaɓɓen nan abin zaɓi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin wannan baiti nasa ya dace da wannan zancen nan na manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an bima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku bai cika ba face son zuciyansa, ba na abin da yake so ya zo daidai da abin da nake so. Duk Abin da kake so in bai zo daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to malam, soyayyanka da manzon Allah ragagge ne. Shi yasa dole ne mu yi ƙoƙari mu sa linzamin faila, mu riƙe zuciyarmu, ya zamana muna karkatar da zuciyarmu zuwa ga soyayyan manzon Allah da koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Dole ne kuma mu zamo masu yaƙi da zuciyarmu akan yawan fushi, domin yawan fushi da bin son zuciya shine ya kai mu ga kaga an shiga cikin waɗansu halaka masu yawa. Idan mutum ya yaƙi son zuciyarsa, ya yaƙi fushinsa, wallahi zai samu nasara, zai samu abin nan da ke cikin asrarin ɗariƙa da Shehu Ibrahim ke cewa walasta fi hadha ɗariƙa'u illa idza kunta dawaman tuslihu. Ba za ka samu riban wannan ɗariƙa ba face kowane lokaci ka samu kanka kana mai gyara zuciyanka. To abin da zai taimaka maka a guda biyu na ƙoƙari ka danne fushinka da ƙoƙari ka kauda zuciyarka daga abin da take so zuwa ga abin da manzon Allah ke so. Da haka zan takaita wannan zance in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai dai Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana. Zan miƙa abin magana ga Sayyidi Malam Haruna Doguwa a gurguje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Godiya ta tabbata ga Allah, mahalicci, makaɗaici, gwani ɗaya jalla. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halittar Allah, annabin rahama, shugaban bayin Allah, jagoran managarta izuwa ga tafarkin tsira da rahamar Allah, masoyin zuciya, badaɗin rai, annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah Ubangiji, ka yi salati mai yawa, ka sanya albarka da yawa da yawa a cikin sha'ani da lamarin annabi sallallahu alaihi wasallama da na ahalin gidansa da sahabbansa da kuma dukkanin waɗanda suke masu bin su da alkhairai har izuwa tashin alkiyama. Bayan godiya ga Allah da yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai gaisuwa ta addinin musulunci da kuma lale-lale da manyan bayin Allah kamar shugabanmu kuma jagoranmu kuma ɗan jagoranmu, shehuna kuma ɗan shehuna, a Saidi Bashir Ibn Ashek Sayyid Alwaliyullah Maulana Ashek Ɗahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, wanda shine shehunmu, a hannunsa muka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, alhamdulillah. Sannan halara ta babanmu kuma shugabanmu, limamin Juma'a, kuma abin ya sake dacewa mai sunan babana, a Shek Malam Abubakar. Sannan halara ta Khalifa shi Malam Waddu Shagamu da kuma Saidi Asharif Ibn Shek Abdulmajid, ko kuma in ce jikan Shehu Abdulmajid, duka dai ɗaya ne. Ɗa yakan zama jika, akan kira shi da ɗa, tunda Ƙur'ani ma ya faɗi haka game da Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam.
Ya faɗi wannan irin magana ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam game da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba. Sannan manya-manyan bayin Allah a irin su Man Nasiru Zaria, su Malam Hudu Ajegule da sauran manyan bayin Allah wanda idaniya ta daɗe bata gana da juna ba. Shugabannin kwamitin wannan maulidi, jagorori masu albarka, duk wanda ya gayyaci maulidi ya isa mai albarka. Shugabanni, jagorori wanda aka amsa kira, maza da mata da 'yan uwana almajirai, 'yan makaranta, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Alhamdulillah, abin da ya ja mu zuwa ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da shehunai suka haska mana, hadafinmu na son maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da son yin maulidin da taron maulidin da bikin maulidin, soyayyar Annabi ce kurum. Son Annabi shi yasa muke yi, kuma sakamakon da muke nema, Allah ya yadda, annabin ya yadda mu so annabi. Wannan shine babban muradinmu fi duniya wal akhirah. Idan da wani abu da muke muradi a duniya, to shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi son Annabi ɗin nan shine rayuwa, shine haƙiƙanin rayuwa ta duniya, shine kuma haƙiƙanin rayuwa ta lahira. Masoyin Annabi shi ya rayu, maƙiyin Annabi shi ya mutu, ko da yana numfashi matacce ne. Amma masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai rai, shine abin da Allah Ubangiji ya kira mu zuwa gare shi, cewa annabiyu aula bil mu'mina min anfusihim. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mumini yake zaɓa fiye da ransa. Idan aka ce fiye da rai, wato soyayyarka da Annabi ta tafi, ta tafi, ta tafi, kai ta tafiya a cikin son Annabi har sai ka zamanto kana son Annabi fiye da yadda mai jin yunwa yake buƙatar abinci. Sai soyayyarka da Annabi ta zama kana son Annabi fiye da yadda bawan Allah yake da buƙatar ruwan sha, domin abinci da ruwa kam nadiran ake neman sa. Sai soyayyarka da Annabi ta zama kamar yadda kake buƙatar numfashi a jikinka, haka kake buƙatar Annabi. Ya zamanto hankalinka na Musulunci ya baka cewa, da hankalinka na imani ya tafi akan cewa idan ba da Annabi ba, ba za ka rayu ba. Rayuwar taka tana tabbata ne da Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ainihin haƙiƙanin wannan rayuwa ɗin, domin shine rahamar Allah ga halittar Allah a wannan halara ta duniya ɗin. Idan lahira ta zo, shine rahimiyar Allah ga mu'minai. Amma a duniya, a halara ta duniya, kowa da kowa ma zai ci arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Arzikin manzan Allah, rahaman nan ta Annabi ita suke baka ka numfasa, ka ji daɗin numfasawa, ka rayu, ka ji daɗin rayuwa, ka ci, ka ji daɗin cin, ka samu waraka daga yunwa, ka sha, ka samu waraka daga ƙishirwa, ka samu lafiya. Rashin lafiya ya same ka, ka samu magani, ka sha magani, ka warke daga cuta, ka huta daga wahalar zafin ciwo. To duk wannan gajiya ta same ka, ka samu hutu, ka samu bacci, ka nemi gajiyar ka rasa. Duk wannan yana daga cikin ba'adi na rahamar Allah, na wato albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da bayin Allah suke ci. An saki abin kowa ma ya samu, kowa ma ya samu.
Yalwa ta duniya, farin ciki na duniya, komai za ka iya tsintar kanka a ciki. Mai imani ne kai ko mara imani ne, mai son annabi ne ko mai ƙin annabi ne, ko ma wani iri ne, Allah ya saki annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin rahamar Allah ga dukkanin halittarsa gabaki ɗaya a cikin wannan rayuwa ta farko ta duniya wasu ke ba mai dorewa ba. Amma idan lahira ta zo, babu wanda zai sami rahimiyyar nan ta Allah a lahira ya ji daɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lahira sai wanda ya sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga duniya. Dan haka ne za ka ga cewa dukkanin annabawan Allah gabaki ɗaya sun sallama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zama to shine ma silar samun annabta, shine sila ta samun wilaya, shine sila ta samun dukkanin abin da ake samu tun daga bautar Allah, sanin Alkur'ani, sanin sallah, yadda duk zai abubuwa duka manzon Allah ne. Allah yana cewa sallallahu min nabiyina misaqan wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurannahu aqarartum wa aqastum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Dukkanin annabawa ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu abin da suka samu. Idan aka zo halara ta ibada, tun daga ibada ta samu dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ta nan ake samun wilaya. Saboda haka duka su annabawa ɗin nan Allah subhanahu ta'ala ya ba su wannan wato network. Shine idan aka ce akwai service to akwai network, kamar yadda Allah ce yake gaya mana cewa alam yajidka yatiman fa'awa, ashe ba kai ne ya Rasulullah, ai kai ne wanda idan mara ya same ka to sai ya samu matari, ya samu mafaka, ya samu matari kenan. Idan ka duba maraya guda biyu ne, akwai maraya na zahiri, akwai kuma maraya na hakika. Maraya na zahiri shine wannan jiki na ɗan adam a lokacin da aka ce ya rasa uba, ya rasa uwa. Hakikanin maraya kuwa shine ruhi, domin shi ruhi halitta ce da Allah ya samar da ita ba tare da uwa ba tare da uba ba. To albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya samar da aure, sai Allah ya samar da gangan jiki ta hanyar aure. Aure sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mabudin aure Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda hatta Adamu da Hawwa ba su samu aure ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama sadakin shine yi wa manzon Allah salati. To dalilin Annabi sai a samu jiki, dalilin Annabi kenan sai wannan ruhi ya samu gurin zama, ya samu matari, ya sa wato albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya isa a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya isa a kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma rai ta zama ta zaɓi Annabi. Haka idan lahira ta zo, ba wanda zai ɗanɗana daɗin lahira sai wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya ce da manzon Allah bil mu'min ra'ufur rahim. Wannan kan a halarar lahira kai rahim, wato kai rahimiya ce ta Ubangiji, amma ga muminai kaɗai. Muminai kaɗai za su samu jin daɗin lahira, su kaɗai ne za su rayu a lahira su ji daɗin rayuwa, su ci a lahira su daɗin ƙoshi, su sha a lahira su huta daga ƙishirwa, su huta a lahira babu gajiya babu wahala a tare da su. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yana cewa waɗanda suke ba sa cikin wato wannan masauki na biyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga duniya, to idan lahira ta zo su masaukin su daban yake. A masaukin nasu la ya mutu fiha wala yahya, kaga ba sa cikin wannan rahimiya kenan. Amma su ko muminai to wannan su suna cikin ni'ima, suna cikin fallar Allah, suna cikin jin daɗi a duniya. Tun daga duniya Allah subhanahu wataala yake cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Duka kuna bakin ramin wuta ne, amma abin da yake hana ku fada wuta shine mutuwa. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsamar da ku daga barin fadawa cikin wannan ramin wuta ɗin. Ba za a san wannan ba sai ranar da lahira ta zo tukuna. Ranar ne za a ga abin ainul yaqin, za a gan shi ainul yaqin, za kuma a gan shi haqqul yaqin. A'adana Allahu min al-kufr wal fusuq wal isyan, a'adana Allahu min an-niran. A wannan rana an tara kowa da kowa, Allah ya tashi dukkanin mutane gabaki ɗaya, farko da ƙarshe. An taso aljanu sun zo sun zagaye mutane ninkin mutane 10.
An taso mala'ikun duniya sun zagaye aljanu ninkin aljanu 10. An taso mala'ikun sama ta ɗaya sun zagaye mala'ikun duniya ninkin su 10. An taso sama ta biyu haka, na sama ta uku har zuwa na sama ta bakwai sun ninka na sama ta shida 10. A taso mala'ikun a Baitul Ma'amur su ninka mala'ikun da suke sama ta bakwai ninki 10. Sannan taso mala'ikun da suke Kursiyu su ninka mala'ikun da suke Baitul Ma'amur ninki 10. A taso mala'iku wanda suke al'arshin Allah, wanda shi al'arshi ɗin nan yana da kusurwoyi da kuma wato umudai na haske guda 770,000. Kowane umudi ɗaya akwai mala'ika. Idan mala'ikun suka sauka, sai sun ninka mala'ikun da ke wannan guri sau 10,000, a sau 10,000. Sai sun ninka mala'ikun da ke gurin sau 10 saboda yawansu. Haka duka waɗannan mala'iku za su yi ta sauka. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan safa. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku, "Ku je ku kamo mun wuta." A je, mala'iku su je wajen jahannama da sarƙoƙi da wato ainihin sasari, wato abubuwan kamu, igiyoyi na wuta na sarƙoƙi, su ɗaɗɗaura mata sarƙa 70,000. Kowace sarƙa guda ɗaya da mala'ika 70,000 a jikinta. Sai su ce ma, sai wuta ta ce, "Me ya faru gare ni?" Ta ce, "Ki amsa kiran ubangijinki." Sai wuta ta ce, "Ubangiji ke kira na, me kuma zai min?" Sai mala'iku sai ma mu sani ba. Sai wuta ta kankance, ta kankance saboda haibar Ubangiji, tsoron Allah. Sai wutar jahannama ta koma kankanuwa, bata wuce kamar misalin miƙidarin kaskon da ake taron wuta da shi ba. Daga nan a zo da wuta. Idan aka zo da wuta, a mutu a ta mamaki al'umma, kaga wata halitta, dube ta ka gani yar karama, amma kalli irin tarin mala'iku da tarin ɗaure-ɗaure da aka yi mata. Sai Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ce, "Ke wutata, waɗannan bayina ne, na halicce su, na aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na aiki manzo na habibi na gare su, ya ba su umarni suka saba min a cikin umarni na da umarnin annabi na, saboda haka ki kama musu." A wannan lokaci sai wuta ta cika da fushi, da fushin ubangijinta, ta yi fushi, fushin da ba taɓa yin irinsa ba. A halin da ake ciki a yanzu, wuta ta yi fushi saboda Allah ya yi mata alkawarin cewa la'amla anna jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in. Kuma waɗannan alkawari din ya gaya mata cewa usatu Muhammadin ne sallallahu alaihi wasallama, wanda suka saba Annabi Muhammadu ne, su ne Allah zai cika wuta da su, da aljanu, da kangararrun mutane da kangararrun aljanu. Saboda haka wuta ta yi fushi, ta shekarar 1000 tana hura kanta, tun tana ja ta koma fara, ta shekarar 1000 tana hura kanta, tun tana fara ta koma baki kirin. Yanzu haka wutar jahannam tana nan baki kirin ce. To a wannan rana sai ta yi fushin da ya fi wannan fushin da ba yin irinsa ba, saboda an saba wa masoyinta wanda ya mata alkawarin zai ciyar da ita, zai ba ta abinci, ta da cewa shekara da shekaru ta yi dubunnai miliyoyin shekaru a cikin yunwa. To amma saboda ubangijin da ya halicce ta kuma ya ce zai ciyar da ita sai ta ƙoshi, to tana girmama Allah da wannan karamci da Allah Ubangiji ya mata na zai ba ta abinci sai ta ce ta ƙoshi. To ya za a ce kuma ubangijin nan da ya ce zai ba ta abinci shi za a saɓawa? Saboda haka wuta za ta yi wani irin fushi har ku dinga tagayyuzan wasafiran tare da ita, tana wani irin fushi, tana wani irin bira, tana wani irin ruri, tana wani irin kururuwa tukuna. A wannan lokaci tarmi bi shararin kalkasar, za a ga wuta tana jifa da wani tattatsi, ka ce manya-manyan gini ne na duniya, ka ce wannan wato jajayen raƙuma ne ababen jerawa. Mala'iku su kama al'arshi suna faɗin salam, salama muke nema, salama muke nema. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nufa bayin Allah, sai a ce menene mafita? Duka an gigita. Sai a ce a jojen Adamu, kai ne Abul Bashir. A je ga Annabi Adamu alaihi salatu wasalam.
Kai ne farkon annabin Allah, kai ne kaza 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 kaza, a kai ne, kai ne, kai ne Abul Bashir, kai ne farkon baban mutane. Ga halin da ake ciki, wuta fa ta kumburo za ta kama muminai da fasikai duka gaba ɗaya, za ta kama su da musu ya annabi duk za ta kame kwara ta haɗe ta fa fito, ka nema mana ceto a gurin Allah. Ya ce ni ba dai ni ba a yau, ni da aka cewa ta karba hadisi shida fitukuna min zalimin. A je wajen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. A gurguje a je ga Annabi Nuhu. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce a'a, ba dai ni ba, ni na shiga cikin gaibiya ne magana nake cewa wa in tadharhum yudillu wala yudillu ibadaka wala yudillu illa fajiran kafara. A tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. A je ga Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahima ya ce ba dai ni ba, ni da na yi tarku aula an tafalta haza bi alihatina Ibrahim qal bal fa'alu kabirun haza fasalu min kanu yantiqun. A je wajen Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ni a ba dai ni, fa kazahu Musa faqdi alaihi, ni ma ta kaina nake a yau. A je wajen Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Annabi Isa ya ce ni a ta kaina nake yi, ba dai ni ba, amma dai ga shara zan baku. Shin idan aka ce ga mabuɗin abu kuma aka kulle da shi, da rahama da ibada da annabta ta Allah, mun faɗi annabta, ibada ma bari mu faɗe ta. Qul law kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidin, da shi aka buɗe ibadar Allah. To idan aka ce ga abin da aka buɗe ibada da shi, duk wata baye-baye da shi aka buɗe, sannan kuma da shi aka kulle, sannan alƙiyama da shi aka buɗe. To idan aka zo aka kulle abubuwa, rahama an rufe ta, komai an rufe shi, komai ya yi shiru, kowa ya firgita, an rasa mai magana, to da wa za a buɗe? Sai a je wajen wannan mabuɗi, a ɗauko wannan mabuɗi, sai a je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana biha, ana biha, ana biha. A lokacin zai je sujada ga Ubangiji, ya yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi masa kirari irin wannan ba, ba a taɓa yin kirari irin wannan, ko ba a taɓa yin ƙarin kirari irin wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa buɗe-buɗen abin da ya masa buɗi, ya yi wa Allah godiya, ya yi wa Allah godiya. A wannan lokaci Allah Ubangiji ya Rasulullah, nan ba muhallin ibada ba ne, an baka. Manzo Allah sallama ya tashi ya ceto. To kaga a nan abin da ya karanta mana, abin da ya karanta mana shi kansa dalilin wannan tsira tamu hatta a lahira ɗin annabi ne. To don Allah, wanda ka shiga cikin wani hali na tagagi, na wahala, na faganiya, na baka san inda ka dosa ba, baka san a inda kake, baka san inda zaka ba, ka mauta, ka rikirkita, mutuwa ta zagaye ta kowane janibi, halaka ta zo maka ta ko'ina, sai wani ya zo ya tsamar da kai daga cikin wannan kunci da wahala da takuri. Shin wannan sai an ce ka so shi? Sai an ce ka girmama shi? Ta dalilin sa ka fita, sai an ce ka so shi, sai an ce ka girmama shi? Ya mana wannan a duniya, ba mu san addini ba, ba mu san tauhidi ba, ba mu san littafin Allah ba, sai ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma kuntu bi mal kitab wal iman lakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Sai dalilin wannan haske na Allah da ja'akum lillahi nurun kitabun mubin, Annabi Muhammadu, ta dalilin wannan muka samu. Sannan kuma har kana jira ne ma sai an ce ka so Annabi zaka so shi, sai an ce ka girmama Annabi zaka girmama shi. Kai ko wannan wace irin basira kake da ita? A ce ku itace ku tutture gunguman itace ya fi ka hankali, itace ya san Annabi, ya san daɗin Annabi, ya san fallar Annabi, ya begen Annabi, ya gigice akan rasa Annabi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ji shi yana faɗin wasu daɗaɗɗen maganganu masu tsayi. Daga ciki akwai inda ya fara cewa bi abi anta ummi ya Rasulullah, laqad kana jiz'un taqdumu an-nasa alaihi, falamma kasura an-nasu ittakasta minbaran litusmi'ahum, fa hanna al-jiz'u li firaqika hatta ja'alta yadaka alaihi fasakana, wa kanat ummatuka awla bil hanini ilayka lama faraktahum. Cewa babana ya to komai shine fansa gare ka ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa matsayinka a gurin Allah ya kai ta yadda farkon musulunci hadi sama da 100 aka roci wannan hadisi din. Saboda wannan hadisi an ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kututa nan bai shiru ba sai da Annabi ya zo ya dafa shi. Annabi yake cewa wallahi da wannan kututture bai same ni ba, da ya ci gaba da ihu da kuka har zuwa tashin alkiyama. Ko ina ya cika Madina da kwaruruwanta da ihu da kukansa. Annabi ya ce masa, kai wannan itace nawa, me kake so in maka, in dasa ka ka rayu ka ci gaba a ci gaba da cin ɗiyanka har zuwa tashin alkiyama, ko in baka dabino daga cikin aljannata? Ya ce ya Rasulallah, na zaɓe ka. Bai zaɓi rayuwa ba, Zaɓi ya ta ‘'ya'ya ba, bai zaɓi ya hayayyafa ba, sai ce ya Rasulullahi, kai na zaɓa na kasance tare da kai a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka tona ƙarƙashin mimbarinsa, aka sa wannan kututturen dabino ɗin. Yana cewa kuma ma baina kabari wa munbari rautun min riyadul janna. Kaga nan take aka ɗauki itacen aka sa shi a cikin aljanna. Malamai sun zo da shekunai, wannan fili ba namu ba ne. Ina mana gaisuwa ta barka da arziki da wannan irin taro mai albarka, taro wanda yake da yake alƙiyama ce ta kusa, to aljanna ma ta zo kusa da mutane, kamar yadda a wani guri wutan ma ta zo kusa da mutane, saboda alƙiyama ta kusa. Irin wannan taruka ai aljanna ce ta mu zo kusa. Shi da shi yake cewa fa kullu man jada bi shay li maulidil muhtari ai fa innahu kama wali, wanda duk yayi baiwa da wani abu saboda girman maulidin Annabi sallallahu alaihi, wannan ai wali ne. Su wane ne yan aljanna a lahira? Ai waliyan Allah ne. Halarta maulidi, muhallin maulidi muhalli ne na masoya Annabi. Shi kuma muhallin masoya Annabi, almar'u ma'a man ahabba. To saboda haka mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.